لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعدنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau, mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin littafin Al-Lu'lu'atu fi Sultani, wanda ɓangare ne na littafin Al-Iqdul Farid na Ibn Abdurrabbihi Al-Andalus. Kuma littafi ne da aka tsara shi domin karantar da mu haƙƙin talakawa akan masu mulki da haƙƙin masu mulki akan talakawa, da kuma abin da ya zama dole a gare mu mu dinga aikatawa domin samar da daidaito tsakanin al'umma. A rana ita yau mun fara magana akan abin da ya shafi ma ja'a fil kitabi was sunnati fi ma'ana hada, wato muna magana akan husnul sirati warrafqi bil ra'iyya, kyawun yanayi da kuma tausasa wa talakawa, wanda haƙƙi ne akan kowane shugaba ya zama yana tausayin talakawa waɗanda suke biyayya ga hukuma. Mun fara karanta faɗin Allah Maɗaukakin Sarki sai lokaci ya mana, da haka za mu tashi daga husnul sirati wa rifqi bil ra'iyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم فيما أوصاه به من الرفق بالرعية: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Wato wannan aya ita ce jami'a, ita ce ƙa'ida ta shugabanci. Shugaban da ya samu kamannin da aka kamanta manzo Allah sallallahu alaihi sallama a cikin wannan aya da su, to za ka samu cewa yana iya kwatanta jagoranci na adalci, kuma za a samu zaman lafiya a ƙasar da yake shugabanci, sannan za a samu walwala da yalwatan a tattalin arziki. Galibi mukan tsaya ne mu yi tunanin shugabanci wani abu ne wanda ya shafi kawai sallah da ibada ko kuma kasancewar wannan musulmi ne ko ba musulmi ba. A'a, a Akwai wasu ƙa'idodi waɗanda dole ne sai shugaba yana kansu, ko da bai yadda akwai Allah ba, in yana kan wannan ƙa'idodin to ƙasarsa za ta ci gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, fabima rahmatin min Allah linta lahu. Wato saboda rahamar Allah da ya yi maka, saboda rahamar Allah da ya wa bayinsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin rahama ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Don haka idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya rahama ga al'umma, to rahaman nan za ta bayyana ga shugaban da yake shugabantar al'umma. Idan kuna son rahamar Allah ta same ku, to ka'idar ita ce ku ji tausayin junanku. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa waɗanda suke kan ƙasa, shi kuma wanda yake sama sai ya tausasa mu. Domin ka'idar ita ce man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayi to ba za a tausaya masa ba. Don haka wajibi ne ku zama masu tausayi domin ku samu tausayin Allah Maɗaukakin Sarki ya game ko'ina, ya samu shugabanninku. Idan aka samu shugaba rahamar Allah ta hau kan shi, to zai samu lino a shugabanci. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Saboda tausayin Allah shi yasa ka zama mai sassauci gare su. Nan idan ana maganan sassauci, ana maganan sassauci wanda za a yi wa al'umma mafi yawa waɗanda suka yadda su zauna lafiya, waɗanda suka yadda su yi daidai, waɗanda suka yadda su yi adalci ba su yi zalunci ba. Amma waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke karya tattalin arzikin ƙasa, waɗanda suke kashe mutane, waɗanda suke cutan bayin Allah, to waɗannan ba a tausaya musu. Domin ƙa'idar ita ce tausayi ga azzalimi zalunci ne ga wanda aka zalunta. Ina fata ana fahimta. Yanzu mutanen da suke kashe mutane, ha? Ka ce za ka tausaya musu, ka tausaya musu, ka ƙyale su, gobe su sake kasa wani. Kaga an zalunci waɗanda suke kashewa. Don haka ƙa'idar ita ce lallai ne ya zama
ana yin abin da ya kamata. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu. Sai ce walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushin hali, galizal kalbi, mai taushi, mai tsananin zuciya. Fazu shine wanda yake da keɓantaccen hali, wato hali wanda yake bai dace da al'umma ba, babu tausasawa, babu jin shawara, babu yin abin da ya kamata, mai kuma kaushin zuciya. Lam faddu min haulika, da sun watse daga gefenka. Idan da ka kasance mara kyawun hali, da sun watse daga gefenka, sun tarwatse. Da wannan muke kira ga shugabanni, ku gyara halayenku saboda mutane su kasance tare da ku. Idan ka lura da yadda tsarin alaƙa tsakanin talakawa da shugabanni ke tafiya a yanzu, akwai abin tambaya. Misali, in ka ɗauki zaɓuɓɓuka da ake yi, fitowar mutane su jefa ƙuri'a ƙaruwa take ko raguwa take? Idan raguwa take, me yasa take raguwa? Saboda mutane ba sa ganin amfanin zaɓen da suke yi yadda ya kamata. Daka wajibi ne a yi ƙoƙari a fito da amfanin zaɓe ƙarara, talaka ya ga amfanin zaɓe. Amfanin zaɓe a wajen talaka na farko shine ya samu tsaro.
Na biyu, ya samu walwalar tattalin arziki. Na uku, ya samu sauƙin rayuwa, abubuwan more rayuwa su dinga ƙaruwa. Da haka da sai su watse daga gare ka, amma ya za a yi? Fa'fu anhum, ka yi musu rangwame. Rangwame ga wanda yake tsautsayi ya sa shi ya yi laifi, wanda ake ganin in an rangwanta masa ya koyi darasi, ba zai sake ba gobe, to sai a masa rangwame. Amma waɗanda suke kashe mutane, ba maganar rangwame. Waɗanda suke kwashe dukiyar al'umma, babu maganar rangwame. Waɗanda suke lalata ƙasa, babu maganar rangwame. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara idan laifin da suka yi Allah suka saba. Afuwa, kai kana da daman ka yi afuwa ne akan laifin da aka maka, amma laifin da aka saba wa Allah, to nan kuma ba fata za ka yi ya ɗau mataki ba, ba fata za ka yi Allah ya ɗau mataki ba. A'a, fatan da za ka yi shine Allah ya yafe. Mutanen kirki ba sa fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗau mataki akan bawan Allah da ya yi wa Allah ba daidai ba. Ko kai aka wa ba daidai ba, ana so ka yafe. To in aka saba wa Allah, ana so ka nema wa mutane gafara, ba ka dinga fatan su shiga wuta ba. Wannan shine yanzu abin da mutane suke yi, sai ka ga kamar wai cikar imanin shine ka kai wani wuta. Abun fa har ya kai ga wai za ga mutum yana neman ya ɓata ibadar wasu. Ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari ka nema musu gafara in sun yi ba daidai ba. Idan suka yi ibada ba su iya ba, to nemi hanyar da za ka je kusa da su ka koya musu. Idan ba su ɗauke ka wanda za ka iya koya musu ba, to nema musu gafara. Ƙa'idar ibada ita ce, idan kai ka iya ibada, to Allah na iya ɓata ibadar taka idan ka yi alfahari da ita. In ka ce ka iya, Allah zai iya ɓata taka. Domin ƙa'ida ce, wala tuzakku anfusakum. Hakanan kuma in ka rena ibadar wani, to Allah yana iya ɓata taka saboda ka rena tashi. Shi ɗin da bai iya ɗin ba, bai iya ba, to Allah yana da rahamar da zai karɓa haka. Shi Allah ba irinka ba ne. Bari muku misali. Wanda bai iya Fatiha ba, wanda ya yi sallah ba Fatiha, yaya sallah? A? Ta yi? Sallah ce aka yi ta babu Fatiha kwata-kwata, yaya sallar? To sai aka samu wani ya zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ba zai iya koyan Fatiha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ga addu'a, je ka dinga yi. Kaga kenan an yadda yayi sallar ba Fatihar. Ina fata ana fahimta. Wato tsakanin Allah da bayinsa ba ruwanka. Iya abin da za ka iya yi shine ka nema wa mutane gafara. Wa idza azamta, in kuma kai niyan aikata wani aiki, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah. Wannan aka gaya wa shugaba, idan shugaba ya ɗauki azama zai zartar da wani abu wanda yake na alheri ne ga ƙasa, na alheri ne ga al'umma, to ya dogara ga Allah, ba komawa baya sai ya kai shi. Haka ake shugabanci. To amma abin da ya sa ka ga shugabanci na ba wa mutane da yawa wahala shine saboda shugabanni ba sa kallon waɗannan ƙa'idodi na su tausaya wa mai rauni, kuma su zama masu tsanani akan wanda yake azzalimi, sannan kuma su dinga rangwame ga talakawa. Wakalan nabiyu.
وقال النبي: من أعطى حظه من الرفق فقد أعطى حظه من الخير كله، ومن حرم حظه من الرفق حرم حظه من الخير كله.
Wato wa man u'tiya hazzahu, ba a'ata ba, wa man u'tiya hazzahu, wanda duk aka bashi rabansa, kasansa, minar rifqi, na yin sassauci, to faqad u'tiya hazzahu min alkhairi, an ba shi rabo na alheri, kuma alherin ba kaɗan ba, kullihi, gaba ɗaya kacokan ɗin alheri yana cikin tausasawa, yana cikin yin sassauci, ba a cikin tsanani ba. Allah baya son tsanani, musamman a addini. Ka tsananta ka ce kowa ɗan wuta ne, kowa bai iya ba, komai ba a karɓa. Me kawai ake karɓa naka saboda kai ka iya. Wannan ka tsananta wa al'umma, ka sassauta wa al'umma. Wanda aka ba shi sassauci, to an ba shi dukkan alheri. Wa man hurrima hazzuhu min rifqi, wanda aka haramta masa rabansa na yin sassauci, faqad hurrima min alkhairi kullihi, hakika an haramta masa alheri gaba ɗayansa. In dai baka da tausayi, in dai baka yin sassauci, in ba a jin sauƙi a mulkinka, to ka zama matsala ma al'umma. Ka san wasu gani suke yi wai shugaba ya tsananta, komai ya yi tsada, rayuwa ta gagara, ba mai sakewa a ƙasa sai ɗan ta'adda, to wai shine an iya mulki. Ba haka ake yi ba. A tsananta wa 'yan ta'adda, a sauƙaƙa wa talakawa, abinci ya yi sauƙi, nema ya zama yana da sauƙi. Kuma wannan ba wani abu zai kawo shi ba sai tsabar iya mulkin. Wato babu wanda na sha faɗan wannan magana, kuma har yanzu ban taɓa samun wani mutum ɗaya da ya ce ba haka abin yake ba. Na sha faɗa na ce Amerika, Amerikawa suka gina ta. Faransa, Faransawa suka gina ta. Ingila, Turawan Ingilishi suka gina ta. China, Chinese suka gina ta. Germany, German ne suka gina ta. Italy, Italiyawa suka gina ta. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, 'yan ƙasar suka gina ta. In ma wani ya kawo jari ya zuba, sha'awar cewa ya ga ga ƙasa ta haɓaka za ta ci gaba, ya zo shi ma ya sa jarinsa don ya ci riba. Amma babu wata ƙasa da kawai wasu suka zo suka gina ta. Waye zai gina muku Afirka? Ha? Waye zai gina muku Afirka? Duniya na ta ci gaba, ku kuna zaune dinkim a wuri guda kuna jiran taimako. Ha? Amma fa in ana magana za ka ga, ka je ka nemi jawabin shugaban ƙasar Najeriya na kwanan nan da ya a waje, za ka ga abubuwan da ya faɗa abin sha'awa ne, inda a ce ana iya aiki da su. Duniya gaba take ci, ba baya take ci ba. Kuma ba wanda zai ciyar da Afirka, ba wanda zai ciyar da Najeriya gaba sai 'yan Najeriya. Babu wanda zai ciyar da ƙasar nan gaba wallahi sai ku. Ku tsaya ku yi da gaske ku ciyar da ƙasa gaba. Abin da kuka dogara da shi yanzu gashi nan, taron ɗumaman yanayi na duniya me yake nema ya cimma? Me ake nema a cimma? Ana nema a daina amfani da man fetur saboda yana gurɓata hayaƙi, yana gurɓata yanayi. Ana nema a koma kan renewable Energy ne ko me suke kiran shi, ko kuma kuna nan kuna daɗa komawa jikin kuɗin man fetur, kuna ta kashe junanku a kai. Ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari su yi tunanin ya za a yi a ciyar da ƙasar nan gaba. To yanzu matsala ta gaba ita ce shawara. Ana ba wa shugabanni shawara ko ba a ba su? Wace irin shawara ya kamata a ba su? Muje.
ولما استخلف عمر بن عبد العزيز رحمه الله أرسل إلى سالم بن عبد الله ومحمد بن كعب فقال لهما: أشيرا.
Ashira alayya. Wato lamma staklafa Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da Umar ɗan Abdul Aziz ya zama halifa, kun san ana yawan misali da Umar ɗan Abdul Azizi a mulkin adalci, domin ana cewa shine halifa na biyar, amma ba don a jerin halifanci bayan an yi huɗu sai aka yi shi ba, a'a, an ɗauki lokaci ana samun masu mulki, amma da aka zo kan shi sai mulkin ya canja, ya kawo sauye-sauye wanda ya amfanar da talakawa, ƙasa ta ci gaba. To akan haka ne ake ce masa halifa na biyar. To lokacin da aka ba shi halifanci, arsala ila Salim ibn Abdullahi, sai ya aika wa Salim ɗan Abdullahi da Muhammad ibn Ka'ab, Ka'ab ibn Malik, ya aika musu. Salim ɗan Abdullahi jikan Abdullahi ɗan jikan Umar ɗan Khaddabi, domin Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar ɗan Khaddabi. Shi Salim ɗan Abdullahi ɗin sirikin shi Umar ɗan Abdulaziz ne, domin yana auren Hafsa ‘yar Salim ɗan Abdulaziz. To shine sai ya aika masa da takarda, ya kuma aika wa Muhammad ɗan Ka'ab. Fakala lahuma, sai ya ce da su, ashira alayya, ko biyun nan ku bani shawara, kowa ya rubuto min shawara ko kuma ya zo ya gaya min shawara. Kun gane maganar? Yanzu a nan wane ne yake neman wani tuku? Shugaban ne ya tafi neman masu bashi shawara, ko kuma masu shawaran ne malamai suka tashi suka je wajen shugaban? Kaga shi ya neme su. Duk malamin da yake zuwa wajen masu mulki ba su neme shi ba don kwaɗayi, don samun namai, don samun mota, don samun riga, don samun, to ya fi duk wani mai satan kuɗin gwamnati aibi. Ban sani ba ko ka yadda. Kana da dama ka fasa, ka saba min, ka ce baka yadda ba, ba komai. Zamanin dimokuraɗiyya ne, kowa ya faɗi abin da yake so. Amma dai ya kamata ka gane cewa idan malamai suna bin masu mulki, to kamar suna halatta musu duk abin da suke yi ne. Sharaɗin malami a wajen mai mulki shine ya iya kallon idon shi ya gaya masa gaskiya, ya gaya masa gaskiya. To shi Salim ɗan Abdullahi, faƙala lahu Salim, sai Salim ya ce da shi, ij'alin nasa aban wa akan wabnan, ka kasa mutane uku. Na ɗaya, ka mai da su iyaye ne, kowane ɗaya daga cikinsu uba yake a wajenka, ma'ana duk wanda yake tsoho ka mai da shi uba ne naka. Na biyu, akan ‘yan uwa, ka mai da kowane mutum ɗan uwanka ne. Na uku, ibnan, ka mai da kowane ɗaya daga cikinsu ‘ya'ya, Ka kasa mutane 'yan ƙasa uku, dattawa, tsofaffi, ka mayar da su iyayenka kake kallo. Da kaga tsoho a jiharka kana gwamna, to ka dinga kallon shi kaman ubanka. Da kaga sa'anka, ka dinga ganin shi a matsayin ɗan uwanka. Wanda ya girme ka kaɗan, bai haife ka ba, ka kalle shi a matsayin wa. Wanda kaɗan girme shi, ka kalle shi a matsayin ƙani. Sannan ƙananan yara ka mayar da su ‘ya'yanka ne daidai da ‘ya'yanka. Duk shugaban da baya haka azzalimi ne ga al'umma, yana zaluntan al'umma. Duk shugaban da ya kasance bai mai da 'ya'yan al'umma kaman 'ya'yansa ba, sai ya ce 'ya'yansa ne kaɗai suka cancanci su sami ilimi, sai ku kwashe 'ya'yanku ku kai su Ingila, ku kai su Faransa, ku kai su Germany, ku kai su ina ne, su je su yi karatu. 'Ya'yan talakawa kuma ku lalata makarantun 'ya'yan talakawa, ba dama su yi karatu. In kun ɗauki 'ya'yan talakawan nan kaman 'ya'yanku, za ku lalata ilimi? Ha? Sannan kuma idan kun ɗauki mutane tsofaffi kaman iyayenku, to za ku bari a dinga kwasansu ana kai su jeji? Tsoho a ɗauke shi a kai shi jeji, mace da goyo a ɗauke ta a kai ta jeji, mace da ɗanyen goyo fa. Kuna kallon mutane kaman dabbobi? Ai bai yi ba. Sai ya ce fabirra abaka, da aka kabi babanka, ka yi wa duk wanda ya kai sa'an babanka biyayya. Wahfaz akaka, kuma ka kiyaye ɗan uwanka. Warham ibnaka, kuma ka tausaya wa ɗanka. Haka ake ɗaukan mutane, haka za ka ɗauki mutane. To wannan shi Salim ɗan Abdullahi abin da ya gaya wa Umar ɗan Abdulaziz kenan. Ha? Umar ɗan Abdulaziz, ka fahimta? Jikar Salim ɗin, Ummul Banina, ‘yar Hafsa ɗin nan da na gaya maka cewa tana auren Umar ɗan Abdulaziz, kuma ‘yar Salim ɗin ce. To ita wannan Ummul Banina ɗin ta taɓa tasowa daga Damashq, da ita da babarta suka zo Madina gidan Salim ɗan Abdullahi, wanda asalin gidan Umar ɗan Khaɗɗabi kenan. Wato First Lady ta zo da ita da yatta, sun zo gidan su na gado. Kasa abin da ya faru? Sai abin nan, matar Salim ɗan Abdullahi ta ce, to ku yi haƙuri, za ku iya zama ku a wannan gida? Za ku iya kwana a wannan gida? Domin yana nan tun lokacin da Umar ɗan Khaɗɗabi yake da rai ba a canja komai a gidan ba, duk da cewa ga 'yarsu ta zama first lady, amma ba a canja gidan ba. Ha? Yaya muke yanzu a ce ka zama gwamna, matarka gidansu yaya zai zama? Ai kafin a rantsar da kai ma sai ka gabe gana kai kaya. Ba haka ake yi ba? Tsakani da Allah, haka ake yi ko ba haka ake yi ba? To wannan su ne wayanda za ka kawo su mulki, ka ce ka kawo musulmi mulki. Amma musulmin da bai damu da al'umma ba, karka ce ka kawo musulmi mulki, ka ce ka kawo shugaban ƙasa mulki. Karka jingina wa musulunci, domin mulkin da yake yi ba na musulunci ba ne. Sai wanda zai yi mulkin adalci da ba zai cuci al'umma ba, to shine za ka ce ka kawo musulmi mulki. Ko da baya sallah kuwa, in ya zo yana adalci, to irin mulkin da musulunci ake so kenan. Shi kuma musulunci abin da ake mulki, abin da ake buƙata shine wannan adalcin.
To da haka shi kuma Muhammad ibn Ka'ab, wa kala Muhammad ibn Ka'ab: ahabib lin nasi ma tuhibbu li nafsika. Sai shi Muhammad ibn Hassan ibn Ka'ab sai ya ce masa, shawara ta gare ka shine ka ƙaunata wa 'yan ƙasa abin da kake ƙaunata wa kanka. Abin duk da kake so, to ka so wa 'yan ƙasa. In kana so ka shiga katafariyar mota wacce ba irinta da yawa a duniya, to ka so wa 'yan ƙasa su ma fa su iya shiga mota, don su ma mutane ne. Amma kwashi kuɗin 'yan ƙasa har ma da bashi, a saya wa gwamnoni motoci, a saya wa shugaban ƙasa motoci, a saya wa 'yan majalisa motoci da kuɗin al'umma har ma da bashi, su kuma mutanen suna ajiye motoci saboda tsadar mai. To wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Duk wanda ya ce maka zai kare wannan, to son zuciyarsa yake karewa. Ya kamata a ce in kuna so ku yi walwala, to ku so wa 'yan ƙasa ma su yi walwala. Wa akrai lahum ma takrahu li nafsihi, ka kyamata musu abin da kake kyamata ma kanka. Ba za ka so a ce ka kasa cefane a gidanka ba, to kada ka so a ce 'yan ƙasa suna kasa cin abinci. Ba za ka so a ce tsadar rayuwa ta hana ka gudanar da wani abu na rayuwarka ba, to kada ku bari 'yan ƙasa su zama suna haka. Ba za ka so a ce an kama ka a abin nan, 'yan ta'adda sun zo sun kama, sun sace gwamna, an je abin nan an yi ba ta kashi da sojoji, an kwato shi da kyar. Ba za ka so haka ba, to kar ka so a dinga kidnapping ɗin 'yan ƙasa. Duk abin da ba kwa so, ku kyamata kar ya faru ga 'yan ƙasa. Wa'alam annaka awwalu khalifatin ya mutu. Wa'alam, kuma ka sani, annaka lasta awwala khalifatin ya mutu, kuma ka san fa ba kai ne farkon khalifan da ya mutu ba. Kafin ka wasu halifofin sun mutu. To ku je ku gaya wa duk wanda za a rantsar da shi gwamna, ku gaya masa haka. Karin ce shugaban ƙasa a ce na ɗebo ta da fas. Kai, ku gaya ma shugaban ƙasa, kafin shi wani ya yi shugabancin ƙasa. Ko ba haka ba ne? Wani ya mutu, wani yana cikin fadar aka je aka ɗauke shi. Ha? Kuma ikon Allah, a Najeriya, ni dai a sani na, ban san a saninka ba, ba a taɓa shugaban ƙasan da ya kai shi tsaro ba. Amma kuma mala'ikan mutuwa ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan shugaban ƙasan, ya tsamo shi, ya kai shi, kuma har yanzu ba wanda ya ɗauko shi. Sannan ka duba wanda yake shugaban da ba wanda ya kai shi shugaba abin nan kwarjinin siyasa, ko in ce gatan siyasa, shi ma aka je aka ɗauko shi. Ko ba a yi ba? Ba a ƙasan nan aka yi ba? Sannan waɗanda ba a ɗauke su ba suna nan ana mulkin, ba dama su sa baki, ba dama. In ya cika magana ma ya gane kuransa. Ba haka ba ne? Da aka ka gaya musu cewa ba ku ba ne farau ɗin shugabanci, ku bi a hankali. Na'am.
وقال عبد الملك بن عمر بن عبد العزيز لأبيه عمر: يا أبت، ما لك لا تنفس في أموري؟ فوالله لا أبالي في الحرب لو قلت بي وبك القدرة وبك.
Wato ya ce wakala Abdulmalik ibn Umar ibn Abdulaziz, Abdulmalik ɗan Umar ɗan Abdulaziz, shi ɗan shugaban ƙasa ne. Babansa yana shugabancin ƙasa, amma shi kuma zahidi ne. Dan ka ji ma ana rigima tsakanin Umar ɗan Abdul abin nan, shi Abdulmalik, Tsakanin Abdulmalik ɗan shugaban ƙasa da babar shi matar shugaban ƙasa, in ka ji ana murya ta yi sama, to akan ta ce masa ne ya tashi mana ya yi rayuwa irin ta mutane, saboda shi zahidi ne, karatu kawai. Ina ka fito ɗaukan karatu, ina za ka ɗaukan karatu, me kake yi? Karatu. Sai kulla ɗakin shi ta karatu, sai baban shi Fatima sai ta zo ta dinga kwankwasa masa ƙofa. In ya buɗe ta ce, wai kai ba za ka bar abin da kake yi ɗin nan ka zo ka yi rayuwa irin ta mutane, ka dinga neman duniya ba? Sai ya ce mata, to shi babana da ya samu duniyar me da ita? Ba gashi nan tana wahalar da shi ba, an ba shi mulki yana ta wahala. So kike nima in yi mulki in zo in wahala, ko ko in bauɗewa hanyarsa in yi mulki in zalunci mutane? Wanne kike so in yi? Har wani lokaci takan ce, to daman karatun naka na jayayya ne kenan, sai ka je kai ta yi. Ka fahimta? So da shi ya ce ba zai yi irin wannan rayuwa a ɗora masa ɗawainiyar mutane ta danne shi ya kasa motsi ba. Shi kuma ba zai yadda ya yi shugabanci ya yi zalunci ba, don haka ya zauna ya zama malami ya fi masa. To shine wata rana yake cewa baban shi, ya abati, ya kai babana, malaka la tanfadhu fil umuri, me yasa baka zartar da al'amura da gaggawa ne? Sai ce, fa wallahi, domin ni na rantse da Allah, la ubali fil haqqi walau galabta bi walau galabat bi wa bikal qudur. Yace ba na damuwa da al'amari, na rantse da Allah, ba na damuwa da al'amari ko da a ce al'amura za su rinjaye ni su rinjaye ka, ko da ƙaddara za ta zo ta same mu mara daɗi, to ni dai ban damu ba. Da haka kawai in ga kana zartar da hukunci kai tsaye ba wani sassauci. Ƙala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, la ta'jal ya abi, ya bunai. Sai ce, kai ɗana, kar kai gaggawa cikin al'amura. Fa inna Allah ta'ala zamma al-khamra fil qur'ani marrataini, domin Allah ya zargi giya a cikin alƙur'ani har sau biyu. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi giya so biyu, sannan wa harramaha fi thalitha, sannan tukun ana uku ya haramta ta. Kaga bi sannu sannu kenan. Wato shi ɗan yana ganin baban shi yana saiɓi wajen zartar da hukunci akan wasu al'amura, shi kuma uban yana ganin cewa bai kamata a yi gaggawa a wajen gudanar da gwamnati ba. Matsalar gwamnati a tsaya a yi a hankali, domin ga Allah mahalicci ma bai haramta giya a lokaci guda ba, sai da ya bi a hankali. Daka ana son masu mulki su dinga bin abubuwa a hankali, su yi nazari a kai tukun. Kar ka zo ka koma ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya. Wala Allah da an yi nazari mai kyau ba a yi gaggawa ba akan maganan subsidy, watakila da yanda zai wahalar da mutane bai kai haka ba. Amma kaga gaggawa aka yi, daga zuwar gwamnati kawai aka ce an cire. To me yasa ba za a yi dan sannu sannu ba? Shi yasa ana buƙatan masu mulki su dinga bin abu sannu sannu, saboda in ka zartar da abu, komawa baya a warware ba a son shi a gudanar da gwamnati. Ba a son shugaba ya bada hukunci yau, gobe kuma ya sake. Akwai wani shugaba a Spain aka yi shi, Andalus, lokacin musulunci yana da daula a Andalus, a Spain. An yi wani yaro, Hishamul Mu'ayyad sunan shi, Yaro ne ƙarami, babansa ya mutu yana ɗan ƙarami. To amma yana da kaifin basira. To da babarsa da wani waziri da ake kiran shi Abu Amir, Muhammadu ibn Abi Amir, ana kiran shi Abu Amir. Sai suka je suka yi magana da babar wannan yaro, daman suke gudanar da mulkin ta bayan fage. Kasan kowane mai mulki in kai wasa akwai mai gudanar da shi ta bayan fage. To sai suka yi ittifaki akan a cire hajib, wato wanda yake kaman shugaban ma'aikata. To sai aka kawo masa takarda, sai ya sa hannu, sai aka je aka kai wa hajib aka ce an cire ka. Sai ya zo ya sami Hisham, sai ya ce ranka ya na zo ne a taimaka a duba a maida ni, saboda wannan abun na san ba kai kai ba. Sai ce a wato kana so in maida kai mutane gobe su ce ashe halifan ma wani yar bebi ne baba shi da Abu Amir suke jujjuya shi ko? To ba a son mai mulki ya zama haka, ya zama ana jujjuya shi. A'a, ya zama kai tsaye yake. To shine a nan yake ce masa wa ana akhafu an uhmila nasa alal haqqi jumlatan fayadfa'uhu wa takunu fitna. Ni ina tsoron kar in ɗora mutane akan gaskiya tashi ɗaya sai su kasa fahimta su ƙi yadda, sai musiba ta faru. Ashe ana so wato idan za a kawo policy a yi masa shimfiɗa. Shimfiɗa shine a kawo awareness, wato a wayarwa da mutane kai sosai su fahimci amfanin wannan sabuwar doka da za a kawo musu. To sannan sai dokar ta zo ta fara aiki. Amma kawai mutane su wayi gari an tara hanya, su wayi gari an ɗauke wuta, su wayi gari an ce dole su biya kaza, wannan ba tsari ne na wayewa ba. Shi yasa ake yin ma'aikatar wayar da kai. Muna da ita a Najeriya, akwai National Orientation Agency, ma'aikata ce mai mahimmancin gaske. Amma matsalar sai ka je ka sami 'yan Najeriya da dama ba su san da ita ba. Me yasa? Ha? Saboda watakila wayan da ya kamata su taya ta aiki ba sa iya taya ta aiki, ko kuma ba a ba su kuɗin gudanarwa sosai, ko kuma su ba sa ƙoƙarin kaiwa grassroots mutane su san abu kaza ya kamata a yi kaza ko kar a yi kaza. To akwai takardar da Umar ya taɓa rubutawa a abin nan Ibnu Arta.
وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن أرطاة: أما بعد، فإن أمكنتك القدرة على مخلوق فاذكر قدرة المخلوق عليك، واعلم أن ما لك عند الله مثل ما للرعية عندك.
Wato Umar ɗan Abdulaziz ya taɓa rubutawa Addiyu ibn Arta. Addiyu ɗan Arta kaman sakataren Umar ɗan Abdulaziz ne, kaman sakataren gwamnati ne a lokacin Umar ɗan Abdulaziz. Sai ya rubuta masa takarda ya ce amma ba'adu, to bayan haka, fa in amkanat kal qudratu alal makhluqi fadhkur qudratal khaliqi alayka. Idan ka samu iko akan bayin Allah, to lallai fa ka tuna kuma ikon Allah a kanka. Allah ya baka mulki, ka sami iko akan bayin Allah. To.
To ka dinga tuna ikon Allah kai kuma a kanka. Shi zai sa ka tausasa wa bayin Allah. Abin da ya sa masu mulki suke sakewa su yi abin da suka ga dama shine sukan ɗauka mutanen ƙasa kaman bayinsu ne. Musamman ma zamanin nan na sayan ƙuri'a. Sai ga mutum yana ganin kaman ya saya ne ya biya, don haka sai ya yi abin da ya ga dama. Me yasa ka ga abin ya fi yiwuwa a Afirka? Ha? Ko ba Afirka ce aka fi yin mulkin kama karya ba? Mulkin demokuraɗiyya ka gan shi yana da ma'anar demokuraɗiyya ɗin ya fi yiwuwa a ƙasashen da suka ci gaba. To maganin wannan shine ku dinga tuna ikon Allah a kanku. E, kana da iko, kana da ƙarfi, to amma ka tuna ƙarfin Allah a kanka mana. Don haka sai yake cewa idan ka sami iko akan bayin Allah, to ka dinga tuna ikon Allah a kanka. Wa'alam, kuma ka sani, anna malaka inda Allahi mislu malin ra'iyyati indaka. Kuma ka tuna abin da kake da shi na haƙƙi a wajen Allah, abin da kake da shi, damar da kake da ita a wajen Allah, to haka kuma talakawa ma suke da wannan damar a wajen Allah. Dukkan ku bayin Allah ne, ba bawanka. Ya kamata gwamna ya san wannan, cewa ba bawan shi a jiha. Duka mutanen jihar nan bayin Allah ne, sai Allah ya jarabce ka a matsayinka na gwamna, ya baka shugabancin al'umma, kuma ya jarabci talakawa ya ɗora ka a kansu. Su idan sun ƙi ma biyayya sun saba wa Allah, kai kuma idan ka zalunce su ka saba wa Allah. To idan ana sanin wannan sai ka ga an zauna lafiya. Wa qala al-Mansur liwaladihi.
وقال المنصور لولده عبد الله المهدي: لا تبرم أمرا حتى تفرغ
Hatta tufakkira fihi. Wato Mansur ya taɓa gaya wa ɗansa, wane ne ɗan shi? Abdullahi Mahadi. Shi Abdullahi Mahadi shine baban Musa Hadi, shine baban Harun Rashid. Akwai wani ana ce masa Hamdan. Ranan da Mahadi ya mutu sai yake cewa: matal Mahadi ja alhadi walwadi huwa alwadi wa mata yazuruhu alqadi. Kaga yana yayi saja'u ne, matal Mahadi ja alhadi. Shi Abdullahi Mahadi da ya mutu sai aka ɗora ɗansa Musa Alhadi. Shi kuma Musa Alhadi da ya mutu aka sa Harun Rashid, ƙanin shi ne. Har ma ana zargin babarsu Khaizuran, wacce asalinta baiwa ce, Abdullahi Mahadi ya aure ta ya ‘yanta ta saboda kaifin basirarta da iliminta. To shine ta haifa masa ‘ya'ya guda uku, da shi Musa Alhadi da Harun Rashid da Al'abbasa. To shi Abdullahi Mahadi ɗan Mansur ne. To shine aka ce da Mansur ɗin yana cewa, ya ce wa ɗansa: la tubrim amran, kada ka yadda ka ƙulla wani al'amari hatta tufakkira fihi, har sai ka yi tunani a kai. Wato shugaba ana son shi ya zama mai zurfin tunani, kar ya yadda wasu su masa tunani. Ai abin da yake faruwa ake samun cima baya shine akwai mutane waɗanda suke ko da yaushe so suke su tsara wa shugaba yadda zai yi tunani, sai su sa kaza ya faru.
Don in kaza ya faru to za a yi kaza. Wallahi ko kashe-kashen nan da kake gani muna fama da shi, akwai waɗanda suke ƙulla shi ko don su ci budget ɗin ma'aikatar tsaro, ko don a daɗe ana yi su ci wata riba, ko kuma su ɓata gwamnati ko su gyara ta, ko wani abin da ya kama da wannan. Su suka san me suke so su cimma. To ana so shugaba ya yi tunanin yadda zai magance su. Kar ka ƙulla wani abu sai ka yi tunani a kai. Fa inna fikratal aqili mir'atuhu, domin tunanin mai hankali mudubinsa kenan. Ha? Idan ka kalli mudubi, me za ka gani? Fuskarka. Shi yasa mumini mir'atu akhihi ne. Mumini kamar mudubin ɗan uwansa ne. Idan ka kalli mumini, to kaman ka kalli mudubi ne. To amma in ka iya kallon mudubi da kyau, za ka ga ba iya mudubin kake gani ba, ba iya fuskarka kake gani ba, har shi mudubin kana ganin shi. Har in akwai wani abu a manna a jikinka, za ka ga wannan abu. Ashe kenan idan ka kalli mumini, kanka za ka fara gani. Ha? Kanka za ka fara gani in ka kalli mumini. Idan baka kallon mumini ka ga kanka, to ba za ka iya yin adalci ba. In ka kalli ɗan adam gaba ɗaya, to ka ga kanka. Da ka ga mutum, to ka ga kai ma fa mutum ne. Wannan zai hana ka cutar da shi, wannan zai sa ka ba shi uzuri, domin idan ya yi kuskure a matsayinsa na mutum, to za ka tuna kai ma fa baka wuce wannan kuskuren ba. Don haka sai yake cewa tunanin mai hankali mudubi ne a gare shi, turihi hasanatuhu a hasanatahu wa sayyi'atahu. Wato suna nuna masa hasanatihi wa sayyi'atihi, suna nuna masa kyawawan ayyukansa kuma suna nuna masa munanan ayyukansa. Ha? Lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai mu tashi a maganar Mansur in Allah ya kai mu. Muna fata Allah ya datar da mu.
إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.